Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jannat kashi na uku. Wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Hajiya Ziza First Lady ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tanimu da aka tafi neman yarinyar da ta ɓata da shi sai ya fara ƙoƙarin guduwa. Samarin gefensa majiya ƙarfi irin ƙattun nan su suka riƙe shi, domin kuwa a labarin Halilu samarin da suke wajen sun tabbatar cewa Tanimun da Halilu yake faɗa ne, shi kuwa bai san Halilu ya fasa ƙwai ba saboda ya tafi neman Jannat a cewarsa. Nan suka fara mishi wani irin doka na fitar hayyaci kafin 'yan sandan da ke cikin mota su fito, har wani ya ciro wuƙa irin masu zaman banzan nan na ƙauyen nan ya aika wa Tanimu a maƙoshi. Nan fa waje ya kaure, domin kuwa Tanimu ko shurawa bai yi ba, ya faɗi a wajen sheƙaƙƙe. Haba sai kayya kayya, nan kuwa ƙofar mai gari ya hargitse, domin kuwa har labari ya isa kunnen 'yan gari inda innar Jannat ta fito ko takalmi babu. Daidai lokacin da wannan lauyan ya karɓi Jannat daga hannun wannan mutumin ta daidai wajen mutumin ta yi cikin ɗaya daga cikin motocin da suka zo da shi, innar Jannat tana zuwa ta shaida fuskar Jannat, duk da kuwa da canzawa da ta yi, kawai sai ta yi motar tana rusa ihu sakamakon ganin jini caɓa-caɓa a jikin 'yar tata. Maimakon ganin ta da kayan makaranta sai ta ga saɓanin haka. Kuma rigar jikinta jijjini, ji ta yi kamar an saka wuƙa mai kaifi an yanka zuciyarta gida biyu sabida bala'in fargaba da tashin hankali. Da gudu ta kan motar, ihu take haɗe da salati, inda wannan matar ke ƙoƙarin tayarwa. Ta zo daidai bakin motar nan kawai sai ta faɗi sakamakon jiri da ya kwashe ta. Nan jini ya ɓalle mata ita ma kamar an buɗe famfo, duk da ta sume amma jini ne ke zuba ba adadi. Nan fa folis mata guda biyu suka cicciɓe ta suka sa ta a cikin wannan motar. Motar nan ta tada, aka tada motar, amma kawai sai ta fashe da kuka ta gagara tafiya. Nan ta fito ta koma baya ta yi wa folis namiji inkiya da ya tuƙa motar domin ita ta kasa tuƙawa. Ba wani musu ya shiga ya tada motar inda ya sure ta kamar mai tashi sama ya yi wajen garin. Sauran folis ɗin kuwa suka shiga kwantar da tarzoma da ta tashi a ƙauyen, inda babu wanda ya bi ta kan Tanimu balle ya niyyar kai masa ɗauki. Mahaifin Jannat yana zaune aka aiko ya zo, nan fa labari ya sha bamban, dan kuwa dama an riga an gaya wa innar Hindu komai. Nan ta ce babu inda zai je, idan kuwa ya ce zai fita ga hanya. Amma wallahi ranka ya daɗe sai ya yi mugun ɓaci ka fita. Amma wallahi ranka sai ya yi mugun ɓaci ka fita. Innar Hindu ta furta tana zanga masa harara. Ba shi da zaɓin da ya wuce komawa ya zauna, domin kuwa yana jin ko uwarsa ce za ta dawo duniya yanzu, in dai Amina za ta ga abin da take so, to zai iya tsallakewa. Nawa ce ta yi numfashinsa ta kawo shi duniya? Kai mata mu ji tsoron Allah, wallahi Allah kwanciyar kabari yana jiran mu, za mu je mu gamu da Allah. Ji wacce ta yi mai kyau ta sani, haka wacce ta yi mummuna Allah ita ma ta sani. Allah ya datar da mu.
Kai tsaye asibitin ƙwararru na cikin garin Gombe Police ɗin ya wuce da su, domin kuwa ya san ko ya tsaya a Kashere babu abin da zai faru sai jagali. Sabida ba za a taɓa iya ba su taimakon da suke buƙata ba. Federal Medical Center ya wuce da su, nan aka wuce da su Accident and Emergency, kowacce aka yi inda ya kamata da ita. Iya tashin hankali wannan matar ta shige shi, domin kuwa duk wanda ya ganta zai tabbatar da yanayin da take ciki, tana cikin mawuyacin hali da damuwa, ta rasa yadda za ta kwatanta irin wannan baƙin zalunci da maza ke yi wa mata. Nan abin da ya faru da ita shekara 33 ya faɗo mata a rai, wani irin zazzafan hawaye ne ya zubo mata a kunci. A ranta take jin da ba a kashe Tanimu ba, sai ta ɗauko shi ta maka shi a kotu ta tsaya wa yarinyar nan, sannan ta ga mai tsaya masa. Ta ji haushin mutuwarsa domin kuwa bayan zai kamata ya mutu ba sai ya ɗanɗana azaba da raɗaɗin da ya ɗanɗana wa yarinya 'yar ƙarama haka. Tsawon awa 2 sannan likitocin da suka karɓi Inna Jannat suka fito. A lokacin har mai gari da sauran lawyers da suka je can sun iso da mai gari da muƙarrabansa sakamakon aikawa da ya yi a kira baban Jannat, amma aka ce baya zuwa, in ji Amina. Wannan dalilin ya sa mai gari ya taso da kansa ya taho. Sakamakon turanci da likita yake ya sa mai gari baya jin haka, matar nan ta matso ta goge hawayenta sannan ta ce su je ofis ɗin. Da Hausa ta gaya wa mai gari inda ta ce ya biyo su. Bayan sun zauna likita ya fara yi wa matar bayani kamar haka da turanci. Madam, sakamakon binciken da muka yi ya nuna wannan matar ta samu kanta cikin wani mummunan yanayi ne ya sa ta shiga wannan halin, har zuciyarta da ƙwaƙwalwarta suka gagara ɗauka, inda har ya yi sanadin zubewar abin da ke cikinta na tsawon watanni 3. Dafa kai kawai ta yi tana salati da tasbihi ga Allah tana kuka, sannan ta ce cikin kuka, yanzu ya jikin nata? Murmushin ƙarfin hali likitan ya yi sannan ya ce, za ta samu lafiya da izinin Allah. Nan ta yi wa mai gari bayani, shi kanshi ya girgiza da irin wannan kwamacala, domin kuwa ya daɗe yana tausayawa Hindatu tun tana yarinya take ganin uƙuba, domin shi abokin mahaifinta ne, babu abin da bai sani ba game da rayuwarta. Yanzu ga shi abin bai tsaya kanta ba har kan ɗiyar da ta haifa, shi ma tambayar matar ya yi a jikinta, ya jikin nata, ta gaya masa likita ya ce tana nan lafiya. Ita kuma yarinyar fa, cewar mai gari bayan sun fito daga ofis ɗin likita. Yanzu za mu dubo ta, cewar matar cikin dasasshiyar murya. Sai da suka ƙara share wasu awanni a wajen sannan likitocin da suka karɓi Jannat suka fito, fuskar nan tasu gaba ɗaya babu annuri, kowannensu ido jawur, musamman ma matan likitocin. Matar da sauran lawyers ɗin ne suka yi kansu suna tambayar ya jikinta. Likita ya nuna matar da ta kawo su sannan ya ce, na ganki a ofis ɗina mana. Ido jawur haka ta bi shi mayafinta na zamewa. Bayan sun zauna ne ya kalle ta sosai bayan ya gama nazarinta sannan ya ce, ke ce mahaifiyarta? Girgiza kai ta yi alamar a'a sannan ta ba shi labarin abin da ya faru a taƙaice. Shiru ya sannan ya sauke ajiyar zuciya ya fara mata bayani kamar haka. Yarinyar da kuka kawo tana cikin wani mawuyacin hali, domin kuwa ko babbar budurwa aka yi wa irin shigar da aka yi mata, to lallai sai an kawo ta asibiti balle yarinya ƙarama. Sannan matsalar shi ne yayi yayi ya ratsa ta ya wuce, amma abin ya ci tura saboda yarinya ce ɗanya. Wannan dalilin ya sa ya yi amfani da bakin al'aurarta ya yadda ya so da ita, domin kuwa da ƙyar aka tsaida jinin da ke zuba, sannan muka yi ƙoƙarin ceto rayuwarta da izinin Allah. Da ƙyar da taka tsantsan Allah ya dawo mata da numfashinta, kafin nan kuma muka fara aiki a kan ganin Yadda za mu gyara ta wajen ya dawo daidai. Alhamdulillah, yanzu dai ta ɗan samu ta farfaɗo, ta ɗan farfaɗo, domin kuwa mun yi mata ɗinki amma jinin ya tsaya, numfashinta ya dawo da izinin Allah, zuwa nan da awa 3 za ta farfaɗo. Agogon hannunsa ya kalla sannan ya ce yanzu 6, zuwa nan da 8 ko 9 za ta dawo hayyacinta insha Allah. A kula da ita don Allah madam, yarinya ce ƙarama, ya ƙara da Allah ya ba ta lafiya. Kuka sosai take kamar me domin ta san irin wannan raɗaɗin, ta san yadda mata suke fuskantar irin wannan matsalolin tun suna ƙananan shekaru, irin shin ya za su yi su tsaida irin wannan baƙin zalunci da maza ke wa mata. Share hawayen fuskarta ta yi sannan ta yi wa likita godiya ta fito. Sauran lawyers ɗin ne suka tafi da police biyu, mai gari kuma sun tafi masallaci sallar magariba. Ita ma zama ta yi a ɗaya daga cikin kujeru bakin ɗakin tana mai da numfashi, domin kuwa duk ta fita daga hayyacinta, duk ta yi wani iri a rana ɗaya, duk ta susuce. Suna dawowa daga sallar sai ga matar mai gari da 'yarsa bazawara, don kuwa mai gari ne ya aika wani da suka zo tare akan ya ɗauko su su zo tun daga can Kaltanga. Gaisawa suka yi da matar sannan kowa ya jigun-jigun. Mai gari ne ya kalle ta ya ce baiwar Allah, da kin tafi gida, mu ma za mu tafi yanzu, amma za mu bar Harira da Hafsat ‘yata da matata ce za su kwana a wajensu. Siririn hawaye ta share sannan ta ce mai gari, ko zan iya ganin ka don Allah? Ba damuwa, cewar mai gari, don haka suka fita can kujerun bakin emergency suka zauna. Kallon mai gari ta yi sannan ta ce su waɗannan 'yan uwanka ne? A'a, cewar mai gari, sai dai ni mai garinsu ne, sannan ita Hindatu 'yar abokina ce. Duk da bata san wace Hindatu ba amma ta fahimci matar yake nufi. Don haka ta ce su ba su da 'yan uwa ne? Ajiyar zuciya mai gari ya sannan ya ce yarinya, tarihin Hindatu da Aljannatu abin tausayi ne, abin a musu kuka, abin a yabawa wannan yarinya Hindatu ne, domin kuwa ta san tawakkali, ta san idan Allah ya ɗaura mata jarabawa ta karɓe shi hannu biyu. Yanzun nan zan gaya miki wace ce Hindatu. ‘Yan uwa, bari mu koma domin jin tarihin wace ce Jannat. Sunan mahaifin Hindatu Nasiru, mai arziki ne sosai irin namu na ƙauye. Ya mallaki gonaki na gyaɗa da sauransu, kasancewar mu bare-bari yana da kuɗi sosai. Inda yawancin gidajen ƙauyen Kaltanga nashi ne. Abokina ne ko na ce aminina ne, su uku babansu ya haifa, shi kaɗai ne a wajen mahaifiyarsa, inda yake da ‘yan uba mace da namiji. A taƙaice dai Nasiru a Kaltanga ya yi aure, inda ya auri Fatima, yarinya mai hankali da sanin ya kamata. Shekararsu guda ta haihu inda ta haifi mace, aka sa wa yarinya Hindatu, ma'ana mahaifiyar Jannat. Sosai a irin rayuwarmu na ƙauye Hindatu tana cikin gata daidai gwargwado, inda shekarar Hindatu 2 mahaifiyarta Fatima ta sake samun wani cikin. To rayuwa kana naka Allah yana nashi. Wata rana da daddare mu dai a Kaltanga ba wutar NEPA gare mu ba, balle mu ce ita ta kama. Haka wuta ta kama gidan Nasiru inda suka ƙone ƙurmus shi da iyalansa. A cikin daren kowa ya ɗauka babu wani sauran rai da ta saura. To ikon Allah ya fi gaban wasa, da asuba kawai sai ga kukan yarinya. Ashe Hindatu ce sanyin asuba ya hura ta ta farka daga sumewar da ta yi. Yarinyar 'yar kimanin shekara 2 a lokacin, komai takan iya faɗa. Don haka muka zo masu kuka na yi aka kira ƙanin Nasiru da suke uba ɗaya, nan ya karɓi Hindatu yana kuka.
To wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Jannat, wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta. Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.